Bismillah.
Yawwa. Haka ne, wanda ya sani.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله الواحد القهار الكريم الغفار، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Bayan gode wa Allah da salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da gaisuwa wacce addinin Musulunci ya shar'anta tsakanin musulmai, muna ƙara gode wa Allah wanda cikin ikonsa da baiwarsa da rahamarsa da ƙaddarawarsa ya ƙaddara haɗuwar mu a wannan babban birni na Bauchi a wannan rana ta Lahadi, yau 9 ga watan 2, hijiriya ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam 1447, wanda yake daidai da 3 ga watan 8, miladiyar aihuwar Annabi Isa alaihi salam shekara ta 2025. Mun haɗu ne don wannan babban aiki, yaye wa'annan ɗalibai masu albarka. Abu na farko, muna addu'a ga malamansu, Allah ya wa'annan malamai albarka. Muna addu'a wa iyayensu da suka ɗauki nauyin tarbiyya, suka ba da haƙƙin da yake kansu, suka razamta musu zuwa makaranta har yaran nan suka zama yadda suka zama. Iyayen nan, Allah ya musu albarka. Kuma yara, muna muku addu'a, Allah ya ƙara muku albarka. Allah ya yawaita mana irin ku a wannan ƙasa da duniya baki ɗaya. Abu na biyu kuma shine mun haɗu ne don bunƙasa karatun Alƙur'ani mai girma, kuma a gaban waɗanda suke musulmai, kuma a babban birni na musulmai, ɗaya daga cikin tutocin Shehu Usman Dan Fodiyo cikin garin Bauchi. Gaskiya ba sai an ɗauki lokaci ana ɓata lokaci a gaya mana cewa mahimmancin Alƙur'ani da karantar da kanmu Alƙur'ani da kuma ladabtar da 'ya'yanmu Alƙur'ani. Kowa ka tambaya zai iya maka bayani gwargwadon iyawa. Dukan ilimi ilimi ne, amma lokacin da Allah ya gaya wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, "Iqra bismi rabbika alladhi khalaq."
اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم. الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم.
Wannan umarni shine farkon abin da ya sauka wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, umarnin karatu. Kuma lokacin da aka ambaci umarnin karatun, Sai aka shafe maf'ulun bihi. Amma me Annabi sallallahu alaihi wasallama ya karanta Alkur'ani? Wannan yana nuna maka duk karatun da za ka yi na sana'a, in dai ba karanta Alkur'ani ba, ba karanta haƙiƙanin makasudin da ake ce ka yi karatun ba. Karatu in dai baka san me ake cewa tauhidi ba, ba karanta abin da ake cewa mu'amala ba, ba karanta abin da ake cewa ibada ba, duk abin da ya karanta to karatu ne, amma yana da naƙasu. Misalin da Malam wato Adam Ahmad ya mana, wanda za ka samu mutum zai ɗauki ɗawainiyar ɗansa tun daga nazare, duk abin da ya kashe bai da damuwa. Amma abin da bai gane ba, in yanzu ka ɗura mar karatu babu tarbiyya, babu makarimul akhlaq, bai san abin da ake cewa tauhidi ba, in ya zama duk abin da ake so a zama, ya mallaki duk abin da ake so ya mallaka, to ba shi da addini, baya tsoron Allah, bai san Allah ba, sai ya je ya yi wa wato wata matar banza hidimar da bai yi wa uwarsa ba, bai yi wa ubansa ba, bai yi wa addininsa ba, bai yi wa mutanen garinsu ba. Saboda mai? Saboda ba addini. Amma in ya tashi da tarbiyya, ya tashi da abin da ake cewa addini, to shi ya amfani kansa, min babi aula iyayensa, mutanen gari duk su amfane shi. Kuma wannan ya nuna iyaye sun je fatan irin matan da za su aura, matan suna fatan irin mazan da za su aura. Me suke nema? Suna nema a gudu tare a tsira tare. Allah ya taimake mu. To ina attajirai suke? Ina masu sarari suke? Malamai suna zaune a cikin zaure suna ta karantarwa har rana ta waɗi, gobe ma haka. In kai ka samu dama, ka yi amfani da damarka. Akwai attajirai wanda suke amfani da dukiyarsu don taimakawa addinin Allah. Akwai abin tausayi, idan yanzu aka ce a gari kamar gari na musulmai wayanda suke akwai wato abin nunawa wajen mallaka, amma an zo an ce ina makarantar yaransu, sai a ganta ba ta da kyan gani. Ina masallacinsu, ba shi da kyan gani. Ko sun ce suna son addini, to da baki kawai suka faɗa. Abinda za a gane cewar ka damu da addini shine a ga gurin karatun ɗanka, a gun da kake yin sallah. Domin saboda wannan Allah ya halicce mu. Allah ya ce wa ma khalaqatul jinna wal insa illa
وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون.
Allah ya ce wa ma khalaqatul jinna wal insa. Allah ya ce ban halicci jinsin aljani da jinsin mutum ba illa liya'budun, sai dan kawai su bauta mini. Ko da ka je ka yi noma, ko ka yi kiwo, ko ka yi sana'a, to za ka yi noma ne don noman ya taimake ka bin Allah. Za ka yi kiwo ne don kiwon ya taimake ka bin Allah. Za ka yi aiki ne na hukuma don wannan aikin ya taimake ka bin Allah. Amma idan ya zama na noma ba bin Allah, ya zama noma maguzawa. Idan ya zama sana'a ba bin Allah, ta zama sana'a ta waɗanda suke ba masu addini ba. Don haka a wannan gari mai albarka, garin Bauchi, garin da tuta ce ta musulunci, kuma alhamdulillahi ko iya waɗannan yaran kawai muke da su, muna da albarka ko babu? Kuma wanda wayannan yaran a nan fa anguwa suke, in ka je wata anguwa ga sunan, ga sunan. Allah ya mana albarka, Allah ya taimake mu, mu daina yi wa addinin musulunci rowa. In ka taimake shi, Allah zai taimake ka. Zan dakata a nan. Wasalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.